Kwana a hadisi na 29, za mu ci gaba da kai insha Allah. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To, sai shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa, shin ba zan baka labarin abun da shine mafificin al'amura ba, wanda kuma ya game su ga baki ɗaya, wanda ma'ana shine ginshiƙin al'amuran gabaki ɗaya?
وذروة سنامه.
Kamar yadda aka faɗa dama a baya, an sani cewa wannan sahabi ɗin Jabir ya zo ya samu shugaba sallallahu alaihi Musa, Mu'azu bin Jabalin ya zo ya samu shugaba sallallahu alaihi wasallama, ce, ya Rasulullah, akbirni bi amalin, ka bani labarin wani aikin da in na aikata shi yudkiluni jannata, zai shigar da ni aljanna. To shugaba sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka faɗa cewa shine masanin Allah, kuma shine masanin asiran Allah, shine kuma masanin ƙa'idojin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine masanin dokokin Allah. Manzon Allah ne kadai ya sai ce wane dan wuta ne ko kuma wane dan aljanna ne. Yawa, duk duniya shi kadai ya san me ake yi wa Allah a shiga wuta, saboda shi ne ya san Allah, kuma shi ya san me ake ma Allah a shiga aljanna, saboda shi ne ya san Allah din. Ma'ana shi ya san, tunda shi ya zo da shari'a, shi ya kuma ya zo da hukunci, inda Allah ya aike sa, inna arsalnaka bil haqi bashiran wa nadhira, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Kai ne mai gargaɗi ya Rasulullah, sannan kuma kai ne mai bishara. Kai ke gaya mutane a bar kaza, Allah bai so, kar ayi kaza, Allah ya hana. Kai kake gaya mutane kuma ayi kaza ya dace da muradullahi, ayi kaza ya dace da tsokokin Allah, ayi kaza ya dace da hududullahi, kar ayi kaza. To manzo Allah ne mai wannan aikin. To shi yasa sahabbai sai zo su samu shugaba sallallahu alaihi wasallama su ce ba su labarin me za su shigar da su aljanna. To wannan sai ya bi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, kai, ka tambayi abu mai girma kuma amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauƙaƙawa. Wanda Allah ya sauƙaƙa abun to mai sauƙi ne. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, abu na farko tukunna, ka bauta wa Allah, kar ka tarayya Allah da kowa wajen bauta, kar ka haɗa Allah da komi wajen bauta, kar ka ji wani Allah a zuciyarka wajen bauta. So wannan shine babban abun da ya zama shine mafi girma. Abu na farko shine ka bauta wa Allah shi kaɗai, kar ka tarayya wa Allah komai, kar ka haɗa Allah da kowa, kar ka komai, ka bauta wa Allah kawai shi kaɗai wajen bauta. Yawa, duk abin da za a faɗa cewa an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, to in dai kai ka duba kanka sai ka ga a zuciyarka da aikinka baka nufin wani Allah, baka nufin wani Allah, Allah kake nufi, to shikenan sai ka bar masu magana su ta maganar su. Sannan abu na biyu, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce a samu tsayi da sallah kuma, tuqimu salata, ka tsayi da sallah. In an zo an duba tauhidin ka ya cika cif, to abu na biyu wanda su ne filolin addini, bayan tauhidi ya samu wajen zama, ya cika zuciyarka. Dama shi tauhidi ana bayyana shi ne a waje uku ko? Yawa, qawlu bil lisan, yawa, amalu bil jawar, sai kuma kudircewa a zuciya shine mafi girma. Ka kudirce a zuciyanka, ka faɗa da harshenka, sannan ka aikata da gabanka, wannan shine imani. To sallah ita ce mafi aikin da za a fara dubawa, sannan kuma a duba zakka, a duba azumi, sannan wanda ya samu dama ya je aikin hajji. Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce, summa ala adulluka bi abwabil khairi. Shugaba ya ce, bazan shiryatar da kai akan ƙofofin alkhairi ba? Wannan abubuwan da aka yi din su, wannan su ne musulunci. Wanda duk yake yawan sadaka, yake gaida marar lafiya, yake ba da taimakon abinci, yake abubuwa da yawa, gashi kana yi masu kyau, amma ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba haji, ba imani, to kana ayyuka masu kyau zaka samu amfanin su a duniya, amma ba za ka samu amfanin su a kiyama ba, saboda ka bar sharaɗi shine imani. Duk abun da ake, imani shine sharaɗin farko. To shi yasa wanda duk yake da imani, ma'ana wanda ya tabbatar da Allah, ya kaɗaita Allah wajen bauta, to ko an samu matsala akan ayyuka, to sunansa mai laifi, amma ba za a ce masa kuma ba wanda bai imani ba. Haka nan kuma dukkan halinka, dukkan ɗabi'anka, dukkan aikinka, in dai baka kaɗaita Allah wajen bauta ba, ma'ana baka ce da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba, to shikenan, kyakkyawan aikin kan nan in kai mai kyau sai Allah ya biya ka a duniya.
A lahira kuma baka daga cikin wanda za su je wa Allah cikin sakamako kyakkyawa, saboda baka yi imani da abin da sayyidina Rasulullah ya zo da shi ba. To da haka shugaba sai ba da cewa kyakkyawan aikin da zan shiryatar da kai a ciki, yawa, shine asawmu junnatun, azumi manzo Allah ya shiryatar da shi, wa sadaqatu diya'un, ita kuma turfidul khadiyat, ita sadaka tana tunkuɗe musibu da yawa, kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Dan haka kuma shugaba ya ƙara masa da qiyamul laili, ma'ana wa salatu rajulin, da kuma sallan namiji, ma'ana na mutum kenan, fi jawfil laili, wanda zai yi a cikin dare. To wannan su ne abubuwan alkhairin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya irga bayan abubuwan da su ne farillai. To abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yanzu ya gaya mana cewa, sai yake gaya wannan sahabi cewa sun maƙala, sai ya ce ka saurara, ala bazan ba, shin yanzu bazan baka labarin ba, ukhbiruka bi ra'sil amri, bazan baka labarin abin da shine kololuwa ba, wanda shine kololuwar al'amarin da naka gaya maka, wanda yafi abin da na gaya maka din.
وعموده.
Goma abin da zan faɗa maka ya zama shine ginshiƙi sa gabaki ɗaya.
وذروة سنامه. قلت بلى يا رسول الله.
Sai ya ce na'am, ka gaya mini ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
رأس الأمر.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ra'asul amri, ma'ana abin da shine mafi girman aiki, shine al-islam, shine musulunci.
وعموده.
Na'am, musulunci shine mafi girma kuma shine ginshiki ga baki ɗaya.
الصلاة.
Na'am.
وعموده الصلاة.
Ginshiƙin musulunci kuma shine sallah. Duk wanda aka duba aikinsa aka samu babu sallah a ciki, to ko yayi da'awar shi musulmi ne, to da'awar tasa rashin sallan ya ƙaryata shi. Ma'ana duk wanda aka duba aikinsa aka samu ba sallah a ciki, to ko yayi da'awar musulunci, to ya ƙaryata kansa da kansa, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce bainar rajuli wa bainar shirki tarkus salati. Abin da ke bambanta mutum da shirka kawai shine sallah. In baka sallah, to ko kayi da'awan musulunci, to kai ba musulmi ba ne. Yawa, to don haka musulunci shine sallah ita ce ginshiƙin musulunci. As-salat a'zamul ibadat, sallah ita ce mafificiyar aiki. As-salatu nurun, ita sallah haske ne. To duk wanda yake so ya samu haske daga hadarar Allah, ya samu haske daga hadarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ginshiƙin da musulunci yake da shi, to sai ya fara da sallah. Sallah shine ginshiƙin musulunci. In ka bar shi, ka bar rukuni mai girma. Ko ka yi da'awar Islama, to Islaman ta ƙaryata ka da kanka. Na'am.
وذروة سنامه الجهاد.
Ƙololuwan tozuwar aikin kuma, tunda sallah ce ginshiki, foundation ɗin ƙasa, to ƙololuwar abin da yafi komi kuma shine jihadi. Yawwa, shi kuma jihadi kashi-kashi ne, amma jihadin da ake nufi shine ka fita yaƙi saboda Allah. Amma dai kamar yadda aka sani cewa hadisi sun yi magana duka, yanzu babu jihadi illa jihadin nafsi ko. Yawwa, yanzu jihadi ana yi ne da zuci, amma lokacin da musulunci ya zo baƙo, to za a fita a samu wanda ba su yi imani ba, a kwadaita musu kyawawan ɗabi'u. Kamar yadda aka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci duniya ne da kyakkyawan ɗabi'a, ya juya al'umma ne da kyawawan ɗabi'a, shine mafi girma wajen ɗabi'a. Hasan nasu hulkan, shine mafi kyan mutane ɗabi'a, wa khilqatan, kuma shine mafi kyan su halitta, ya fi su kyan halitta, ya fi su kyan ɗabi'a. Manzon Allah ya ci duniya ne da kyakkyawan ɗabi'a. Mafi yawa shi yana faɗa ko li'anna nabiyya Hashimi dara ma kaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Shugaba duk yaƙe-yaƙen da ya kare hari ne, yawa, sannan kuma ya mai da hari ne. In an kawo hari, jarumi ne, baya tsoro, ba zai gudu ba. Sannan kuma in an zo, to ba za a samu cewa ba a kunan ba. To don haka, amma manzon Allah bai taɓa zuwa ya afka wasu haka kawai ya yaƙe su ba. To jihadi saboda Allah, ka fita saboda Allah, ka ba da ranka, ka rabu da iyalanka, ka fita saboda Allah, to wannan shine mafi ƙololuwa tozon aiki kenan. Ita kuma sallah ita ce ginshiƙin aiki. In ka zo ka kana sallah, to kuma sai jihadi shine mafi girman aiki. To wannan su ne abubuwan da shugaba ya gaya wannan sahabi. Sannan ya ƙara da cewa ala.
أخبرك بملك ذلك.
Shugaba ya ce shin in baka labari da wanda ya fi wannan abin da na gaya maka? Yanzu kaga wancan duk aikin da aka yi, Allah ya ce in baka duk abin da aka faɗa na sallah da azumi, ma'ana na azumi da sadaka da qiyamul laili. Shugaba yanzu ya faɗi abin da ya fi su. Abin da ya fi su shine ƙololuwar aiki, shine jihadi. Foundation ɗin aiki kuma gabaki ɗaya to shine musulunci, sallah kenan. To manzo Allah ya ce in baka labarin abin da ya fi waɗannan gabaki ɗaya. Wanda me? Wanda ma'ana in baka labarin abin da ya mallake wannan ayyukan kenan, ma'ana wanda a cikinsa zaka samu sallan, a cikinsa kuma zaka samu jihadi saboda Allah ɗin.
قلت: بلى يا رسول الله.
Sai na ce bala, na'am ya Rasulullah.
فأخذ بلسانه.
Sai shugaba ya riƙe harshensa mai albarka sallallahu alaihi wasallama.
قال: كف عليك هذا.
Sai shugaban halittan Allah ya ce kuffa alaika haza, ina maka bashara, ina maka gargaɗi, ina kiyayanka da wannan. Daga baya ya riƙe harshensa ya ce wannan sahabi, abun da ya zama ya tattare abubuwan da na faɗa maka a baki ɗaya, wanda komai na ciki, shine harshe. Kuffa alaika haza, ina gargaɗinka, ina mai kiyayanka ga wannan. Na'am.
قلت: يا نبي الله.
Saboda shi harshe komai na cikinsa, duk alheri da harshe ake faɗa, haka duk sharri da harshe ake faɗa. Yawwa, shugaba sallallahu alaihi wasallama yana faɗa cewa man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, ya faɗi alheri ko yayi shiru. Da harshe ne ake ambaton Allah, ake salatin manzon Allah, ake faɗan maganganu daɗaɗa. Wal kalmatu tayyibatu sadaqatun, duka da harshe ne. A faɗi kyakkyawan magana, a faɗi kyakkyawan umarni, a faɗi kyakkyawan aiki, a yi zikirin Allah, a karanta alƙur'ani, yawwa, a yi yabon manzon Allah, duka da harshe ne. A faɗi maganganu masu daɗi wa iyaye da harshe ne. Sannan kuma da harshe ake zagin mutane, da harshe ake aibata mutane, da harshe ake yi da mutane, ma'ana cin naman mutane, da harshe ake gulma, da shi ake zinɗe, da duk irin waɗannan munanan abubuwa na zagin mutanen da harshe ne. To in ka kiyaye harshenka, to shikenan, to ka tattare alheri a cikin kiyaye harshen kan nan. Sai wannan sahabi ya ce ya Rasulullah, na'am.
وإنا لمؤاخذون بما تكلم به.
Ya Rasulullah, shin ashe za a kama mu da abubuwan da muke magana a kai? Ma'ana abubuwan da muke faɗa ɗin nan za a kama mu akai ya Rasulullah? Duk abin da kake faɗa a harshenka, baka ji Qur'ani yana gaya maka ba, ma yalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka lafazi da shi, to raqibu da atidu za su rubuta. Yawwa, kuma kowa sai ya hankali da harshensa. Wanda kawai duk lafazinsa Allah ne, manzon Allah ne, shine manzon Allah ne. Wa ma yandiqu anil hawa, bai magana son zuciya. Dama duk abin da annabi zai faɗa muradullahi ne, duk abin da annabi zai faɗa hududullahi ne, duk abin da annabi zai faɗa huququllahi ne. Komai na furucin annabi wahayin Allah ne, maganan Allah ne. Bai da wani magana nasa sai na Allah, bai da wani aiki nasa sai na Allah. Kuma duk maganansa baya magana sai dai abu Allah, sai shiryatarwa, sai kira ga halittan Allah, sai baye bayan asiran hadar Allah, sai kyaututtuka. Wannan su ne maganganun manzo Allah. Duk abin da kaga annabi ya faɗa, to shi wannan bakin nasa mai albarka, akwai albarka da kulawa ta hadar Allah. Duk abin da zai faɗa sai ya dace da muradullahi. To amma ba shi ba, duk halitta kowa ya kiyaye harshen sa, haka annabi ya faɗa. Kuffa alaika hala, ina kiyayenka da wannan. Malam Bahaushe ma ya ce ko harshe shi yake yanka wuya ko. Yawa, yanzu da harshen nan in ka zagi mai karkataccen hula, duk inda kake in ka zaga a media za a nemo ka a yi maganin ka. In kai wasa sai a batar da kai, ba ƙara ganin ka ko. Da harshen nan kuma in ka yabo sa, in ka yabe shi, sai kwaɗo ma ya ce maka abokina ko. Ai dai shine nan ba ɗaya a ƙasan. Yawa, don haka harshen nan kuma yanzu da harshen nan zaka faɗi maganar da ka fita musulunci ga baki ɗaya. Da harshen nan kuma zaka yi maganar da ta baka tikitin shiga aljanna. Yanzu in kai bi annabi da harshen ka, to ka zama dan aljanna. Man madahani wala baitin wajabat lahu shafa'ati yawmal qiyamati ko da kalar jannata. Wanda duk ya bayyana da baiti ɗaya, annabi ya ce dan aljanna ne. Wanda kuma yawa annabi ƙarya fa dan wuta ne. Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Wanda duk yayi ƙarya da gangan gare ni, ya tanadi wajen zaman sa a wuta. Kaga da harshe ne, yayi yabo ya baka aljanna, kayi ƙarya ka zama dan wuta. Allah ya kiyaye mu. So dan haka kowa ya kiyaye harshen sa. Shi yasa mafi girman ma abun da sufanci yake karantarwa kenan, rage surutu, rashin magana, mai da al'amarinka ga Allah. Shau ya siffanta mazajensa ko, yawwa, yasiruna sairan fil majalisi fadaba, suna tafiya ne amma kuma suna tafiya ne tarahum sukutan, Wal maqamu mashiru, suna tafiya shuru in ka gansu. To haka ake so, in kwalba ta cika ba ta girgiza, yawwa, shuru kawai take. To dan haka duk wanda yake so ya sadu da Allah, a surutu ba za a sadu da Allah ba. A yawan magana, ka zauna nan, ka ce nan, ka zauna, duk abin da ka faɗa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa akwai masu rubutu, za a je a ce iqra kitabaka yawma, ka karanta littafin ka yau da kanka. Kaga ka zauna a nan ka yi da wannan, ka zauna a nan ka yi gulman wani, ka zauna ka aibata wani, ka zauna a nan ka yi, sai kaga duk surutan mutane ya cinye ayyukanka duka. Ka je lahira matsiyaci. Dama matsiyaci shine wanda ya je lahira aka samu zunubin sa ya rinjaye ayyukan sa na alheri, bai ta ma yayi ba. Kai baka sha giya ba, kai baka yi zina ba, kai baka yi sata ba, kai baka yi luwadi ba, duk waɗannan manyan kaba'irorin ka kiyaye kanka, amma har ka kasa kiyaye harshenka. Kai ne ƙarya, kai ne munafurci. Ko ayoyin munafiki menene? Guda uku ne ko? Ayatul munafiqu salasin ko? Yawwa, wa in sama wa salla wa haji wa atamara wa qala inni muslimun. Wannan duk wanda yake cikin sifan nan, ko yayi haji da umara, ko yayi sallah, ko ya ce shi musulmi ne, to munafiki ne. Idza hadatha kadhaba, idan zai magana ya ƙarya. Wa idza wa'ada ghalafa, idan an yi alƙawari da shi ya saba. Wa idan tumina khana, idan an amince da shi ya ci amana. To kaga wannan duka abubuwa ne na baki ko? A wato duka sai ka zama munafiki. Su ko munafikai, innal munafiqina fil darkil asfali minan nar, suna ƙarƙashin ƙasan Fir'auna a wuta, tunda shi a kafiri ya tsaya ko. To da haka duk wanda bai kiyaye harshen sa ba, to zai zama yana aiki ne, amma mai Allah ma ya faɗa a hadar annabi: ya allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli kajahari ba'dikum li ba'd an tahabata a'malikum, an tahabata a'malikum wa antum la tash'urun. Daga sauti, magana ta rashin ladabi, yin magana da sayyidul wujudi kaman kai da shugabanka ko da babanka ko da wani mai daraja daidai haka, to zai ɓata aikin ka, baka san aikin ka ya ɓaci ba. A rashin ladabi a hadar annabi zai cinye aikin ka, baka san yayi ba, wanda ake da baki. Haka fa ko la tarfa'u, Allah ya ce kar ku daga sautin ku, aswatakum fawqa sautin nabi. Yin magana da ƙarfi a hadaran manzon Allah to na ɓata aiki, baka san aiki ya ɓaci ba. Duk wajen da aka ce an taru dan annabi, to wajen manzon Allah ne. Kun taru da ka ce Allahumma salli ala sayyidina, wajen ya zama na annabi. An taru ana karanta alqur'ani, wajen ya zama na annabi. An zo masallaci, wajen annabi ne. Duk inda aka san na annabi ne, to wajen sai an kyautata ladabi. Balle kuma Allah ya maka gamdakatar, yawwa, Allah ya sa ka dace ka ganka a shabakin manzon Allah. To wannan waje ne da ake so ka halicci sabon ladabi a jikinka, ka yi ƙasa da kanka, ka yi a hankali. La tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Allah yake magana, sam kar a daga sauti a wannan wajen. Ka yi ƙasa da kanka, ka kwantar da hankalinka, ka nutsu. Ko zikiri za ka yi, ka yi ƙasa ƙasa. In ka je maka ka yi da ƙarfi. Ko karatu za ka yi, ka yi ƙasa ƙasa. Ko salatin za ka yi, ka yi ƙasa ƙasa. Ko yabo za ka yi, ka yi ƙasa ƙasa. Nan Allah bai so a daga sauti. In ka je maka sai ka yi can da ƙarfi, can garin Allah ne. Amma nan garin sayyidul wujudi ne, ladabi Allah ya wajabta abu. Duk wanda ya zo wajen mai dan maula ne, duk wanda ya zo wajen ya zo cin arziki ne, ya zo neman albarka ne, ya zo a san masa ne, ya zo a bashi ne, ya zo wajen mai bayarwa, ya zo wajen mai raba kayan Allah. Innama ana alqasim wallahu almu'ti. In ka zo wajen aka baka, Allah ne ya baka. Yawa nan kuma ba zuwa wajen ya ka zo wajen wanda bai da babu. Eh, ba a taba zuwa gun annabi kuma aka rasa ba. To da haka duk wanda zaka yi harshen nan da sai a kiyaye shi. Yasa kaga Allah ma akan hakkin iyaye abin da ya faɗa cewa ƴaƴa, abin da ake so mafi girma shine ku kiyaye kanku, kiyaye harshen ku akan ƴaƴa ko. Yawa, Qur'ani abin da Allah yake faɗa, iyaye ƴaƴan za su na magana da iyayen su, kar su ɗaga musu sauti su ma. Yawa, wala taqul lahumu uffin, haka Allah ya faɗa. Ko uffin kar ka ɗaga iyayenka sauti. In zaka musu magana, ka gaya musu kaulan karima, ka gaya musu maganganu masu albarka, maganganu masu girma, masu daɗi. Saboda da harce ko jikinka yana bin su, ko zuciyarka tana son su, harshenka sai ya kore ka. Yawa, yanzu kana son mutum, gashi kana son sa har ruwa zaka sai ka zo ka tura masa ashar, me zai ce? A makiyinsa ne kai ko? Gashi makiyinsa ne kai, sai ka zo kai tebon shi, Allah ya maka kaza da kaza. Oh, me zai faɗa? Kai masoyi ne ko?
Harshe kenan. To dan haka shine matattaran dukkan alkhairi, shine kuma matattaran dukkan sharri. Ba wata tsoka a jiki da ta tattara alheri da sharri kamar harshe. Yanzu sai ta mai da kai dan aljanna, yanzu sai ta mai da kai kasan Fir'auna a wuta. In ka munana magana a janibin Annabi, to kai ka halaka kenan. In kai yabo a janibin Annabi kuma ka dace kenan. To da haka mu kula da harshen mu. Wannan sahabi ya ce, ya Rasulullah, yanzu za a kama mu da abubuwan da harsunan mu suke faɗa?
قال ثكلتك أمك.
Sai shugaba ya ce, mahaifiyarka ta yi wabinka. Wannan al'ada ce ta maganganun Larabawa, in ana magana sai a ce mahaifiyarka ta yi wabinka. Yawa, kamar mu ne mutum ana magana daga ce mai gafara can, ko ai ba kana nufin gafara ya tashi baka guba ne. Yawa, to su ma al'ada ce ta maganar Larabawa, sai a ce mahaifiyarka ta yi wabinka. Ba wai ana nufin an yi barin naka ba ne, to amma al'ada ce ta Larabawa, ba wai yana nufin an kore ka ba. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallam dukkan maganganunsa kyakkyawawa ne. Yawa, man ballazi ma fa'aqat wa man lahul husna faqat, shi kadai ne kyawawa ne a tare da shi. Maganansa mai kyau, wa in qala qala al-fasl wal haqq yarji'u. Maganansa mai kyau, aikinsa mai kyau, wa innaka la ala khuluqin azim, ɗabi'unsa kyawawa, rayuwarsa kyakkyawa, daga tarihinsa tun ran da haskensa ya shiga cikin mahaifiyarsa har ran da ya koma haske zuwa hadar Allah, har ran da ya koma raudarsa mai albarka, dukkan rayuwarsa abin burgewa ne, abin so ne, abin daɗi ne wajen labartawa, abin nishaɗi ne wajen tunawa, abin kwaikwayo ne wajen aikatawa. To da haka shi kaɗai ne. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koro ya aikata wani abin da ba daidai ba. To wannan al'ada ce ta Larabawa, ya ce to mahaifiyarka ta yi wabinka, kamar dai ku Hausawa ko ana ga kai da gafara can, kaga ba kana nufin ya tashi tafi ba ne. To magana ce dai haka. Na'am.
هل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم؟
Ba abin da yake saka mutane a wuta akan fusakansu ko kuma akan hancinsu, inji shi mai ruwayan hadisi kenan.
إلا صاحب لسانه.
Sai dai, na'am, sai dai girbe-girben abubuwan da suka faɗi da harshen su. Na'am.
رواه الترمذي.
To wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya kawo. To kaga babban abin da ake so a ɗauka na darasi a cikin wannan hadisi, ya koyar da ayyuka na alheri da yawa. Yawa, ya gaya maka mafi girman mummunan aikin da zaka yi shine ashirku, shirka, haɗa Allah da wani. Mabiyinsa shine barin sallah. In ka bar sallah to shikenan ka wargaza aiki gabaki ɗaya. Yawa, shugaba ya kwadaitar da mu kuma ayyuka na alkhairi da yawa, ya rufe mana da nasiha akan halci, kiyaye harshenka. Yawwa, duk wanda ka san ba za ka faɗi alheri akan sa ba, kai shiru. Yawwa, Annabi ya ce falyaqul khairan, falyaqul khaira aw liyasmut. Ka faɗi alheri ko kai shiru. In ka san ba za ka faɗi alheri ba, to shiru ya fi shi. Yawwa, Sayyidina Ali karamallahu wajahu ya ce ban taɓa yin nadama a shiru ba, amma na yi nadaman maganganu da yawa. Yawwa, Ulan Musho Ali Harazimi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce kowa ya ta kansa, kiyaye halcenka. Ce ka gani nan bana yi da mutane, bana zancen kowa, ba zan yi zancen saraki ba, ba zan yi zancen mai mulki ba, ba zan yi zancen 'yan duniya ba, ba zan yi. Shi ya ce daidai da in je gun wani in ce wane yana gaishe ka alhalin ba shi ya aiko ni ba, ni ba na yi. To ka kiyaye harcenka, komai ka faɗa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ake kana ana rubuta. To ka cika littafin naka da yabon manzon Allah mana, ka cika littafin ka da zikirin Allah mana, ka cika littafin ka da tasbihi mana, ka cika littafin ka da karatun Alqur'ani, ka cika littafin ka da kyawawan magana, wal kalmatu tayyibatun sadaqatun. Ka cika littafin ka da kyawawan maganganu, ka cika littafin ka da magana masu daɗi wa iyayenka, ka cika littafin ka da addu'a ga al'umman manzon Allah. Duk abubuwan alheri a samu a littafin ka. Amma kar a duba littafin ka a samu ka zagi wannan, ka aibata wannan, ka zagi wannan, ka aibata wannan, ka yi gulman wani, ka yi da wani, ka yi da wani. To kaga sai ya zama baka ci riba ba, a je ana biyan mutane na abin da kai. Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.